Uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Nasiha ce takaitacciya zuwa ga iyaye. Wajibi ne uwa, wajibi ne uba su ɗora 'ya'yansu a turba ta gari, domin kuwa ɗabi'a ce da Allah subhanahu wata'ala ya halicci 'yan adam a kai, suna tasirantuwa da iyaye ne sama da kowa, wato abin da ake nufi da inheritance a yaren Turanci, wato heredity kenan, kuma ake kiransa da suna alwiratha da Larabci. Ɗa yakan gado uba cikin halitta da zati, haka ɗa yakan gado uba cikin ɗabi'u da halaye. Akwai ɗabi'a jubilliya wacce uba yake da ita, ɗa yana iya kwaikwayonsa. Akwai ɗabi'u wanda uba zai riƙa yi a gaban ɗa, ɗan ya gani ya haddace. Misali, mutumin da yake shan sigari, idan ɗansa ya gani zai iya kwaikwaya. Wani bawan Allah da yake shan sigari yakan aiki ɗansa ya siyo masa sigari. Wata rana ɗan da ya siyo sigarin sai ya ɗauke ɗaya sha a hanya, ya ɗauke ɗaya ya ɓalla ta a hanya. Bayan ya ɓalla sai ya ƙaraso gida, sai mahaifinsa ya ce, "Na ga haka ba ta kaza na ce ka siyo?" Sai ce, "Baba, ai na shanye ɗayar a hanya." Sai ya kama faɗa, "Ka sha sigari?" Ya ce, "A baba kake sha kai kuma?" Kaga anan yayi ne dan ya nuna wa mahaifinsa cewa wannan abin da yake ba daidai bane ba. To saboda haka yana da kyau iyaye su riƙa ɓuya yayin da suke yin wani abu. Kar ka sake wani abu na rashin kyautawa ka riƙa yi a gaban 'ya'yanka, domin kuwa idan yana gani zai haddace. Shi ɗa a ganinsa duk abin da ubansa ya aikata daidai ne. Duk lalacewar abu, in dai mahaifinsa ne yake, to duk duniya gani zai wannan abin shine mai kyau. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yace, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abuwahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Duk ɗan da za a haifa ana haihuwarsa akan fitra, ma'ana akan aƙida lafiyayya. Iyaye ne za su iya suke juyar da shi ko su mai da shi ba Yahude ko Kirista ko ba Majusi. Da wannan muke kiran iyaye da ko da an jarrabe ku da wani abu na kuskure a rayuwa, to kar ku riƙa yi a gaban 'ya'yanku, domin duk abin da ɗanka ya gani shi zai haddace. Nasiha ce 'yar ƙil.
Ma'ana, a sanadiyar 'ya'ya mutum na iya tsira a gaban Allah, a sanadiyar 'ya'ya mutum na iya taɓewa, hasara ta kama shi a gaban Allah. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar 'ya'yansa, ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin Musulunci, to kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta 'ya'ya ya riƙe daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya ƙyale 'ya'yansa a hannun tauraron dan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya ƙyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen 'ya'yansa, to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta 'ya'ya. Ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, ba ruwan shi da ma ta kai shekarun balaga ta san cewa idan ta yi jini na al'ada sai ta yi wanka, ya ake wankan, ko ba ta kai wannan shekarun ba, shi bai sani ba. Ba ruwan shi da ɗan ya kai shekarun balaga ya san cewa ya zama ɗan adam cikakke da komai, jami'u takalif yanzu ana neman shi da su, ana neman yayi dukkan abin da aka wajabta wa sauran mutane, wato waɗanda suke baligai masu hankali, ko bai kai wannan shekarun ba. Kaga wanda ba ruwan shi da wannan. Abin da ya damu da shi, ya sa ɗan shi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma Ahalari, Ishmawi, Arba'un Hadis, juzu'u Tabara, juzu'u Amma, taimama, zikirin safa, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan ƙarshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani, gini na addini. Ginin gangan jiki shine gini na sana'a din, gini na boko, gini na noma, gini na kiwo, gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayu. Wannan ginin gangan jiki kenan. Yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi, baka hidimar ruhi, wanda ruhi kuma shine rai, kuma shine dan adam din gaba ɗaya. Saboda haka ‘ya'ya amana ce, ‘ya'ya fitina ce. Saboda haka lalle mutum ya ƙoƙarin kiyaye.